Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Cikin dakatar da gidajen talabijin wanda ba su yi mana amfani ko gidajen jaridu, Niger ta dakatar da gidajen talabijin na ƙasar Faransa da sauran ma ƙasashe kusan guda 10. Cikin bayani da ya hito daga hukumar Niger, ta ce akwai gidan tashoshi wanda ba abin da suke yaɗa mana sai ƙarya, sai labari wanda yake neman ya tada tarzoma, abu ne wanda baya kawo zaman lafiya a ƙasashe. Kuma mun san da cewa gidajen talabijin ko kuma gidajen jaridu, gidajen yaɗa labarai ma dai en général, su suke kawo tarzoma a cikin ƙasashe, tunda su ne mutane suke bibiya. A cikin gidajen yaɗa labaru wanda Niger ta dakatai kuma za su daina aiki kai tsaye a cikin duka faɗin Niger, ko a talabijin ko a radio ko ma ta ne, akwai France 24, RFI, akwai France Media Afrique, akwai LCI Afrique, akwai Agence Française de Presse AFP, akwai TV5 Monde, TFI Info, Jeune Afrique, Mediapart, a kaɗan guda takwas nan wanda da ƙarin saura a cikinsu suna cikin wanda Niger ta dakatai. Wannan babban magana ce, babban labari ne. Gidajen talabijin da gidajen yaɗa labarai duka na duniya su ne cikin wa'innan manyan. Yanzu ga sunan Niger ta dakata, abu ne na gaskiyan tafiyan samun 'yancin kai. Mun gani tun da aka yi zuwan su General Tchiani, mun gani tun da aka kafa AES, mun gani musamman a hare-haren nan da suka faru a Mali sai watan da ya wuce nan. Sannan mun gani kuma wayannan gidajen talabijin babu wani labarin kirki da suke yaɗawa a bisa ƙasashenmu. Gashi na yau sai mu jinjina ma hukumar mu da wannan decision da ta ɗauka na cewa an dakatar da gidajen jaridu wanda ba su yaɗa mana alheri, babu abun da suke yaɗa mana sai ƙarya. Kuma da fatan za a ci gaba da yin wani aiki, duka wasu gidajen talabijin masu yaɗa labari don tada mana tarzoma, masu yaɗa labari don ɓata mana sunayen ƙasashe, masu yaɗa labari ko masu ba 'yan ta'adda wurare suna zuwa suna yaɗa labarinsu don su ɓata mana sunan ƙasa, don su tada mana tarzoma a cikin ƙasashenmu. Da fatan kullum hukumarmu za ta riƙa ɗaukan matakai na kirki. Yaƙi kamar yadda ake yin shi na ce a cikin daji, sojawa da bindiga suna kare ƙasa, haka ake yaƙi na media. Kuma yaƙi na media mahimmancin shi shi ma babba ne, tunda daga shi ne ake wasa da ƙwaƙwalwan 'yan ƙasa, a sa musu, a nuna musu ƙarya gaskiya ne, ko kuma a ce musu gaskiyan ita ma ƙarya ce. Kenan abu ne mai kyau. Kuma a nan muke fatan kenan mu gani cewa mu gidajen yaɗa labarai namu na gida na ƙasashe, musamman ma yanzu a Niger, ko Voix du Sahel ko RTN ko kuma duka sauran gidajen yaɗa labaru, ko na jarida ma ko na radio ko kuma bisa intanet, ya zamanto mu ma kenan muna da ƙarhi a wurin yaɗa labarai, a wurin iya media da professionalism. Wannan shine zai sami counter attack don mu mai da harin da ake kawo mana na hanyar media. Jinjina ga hukumar Niger, kuma Allah ya ƙara tsare ƙasashenmu daga duka sharrin masu neman su kawo mana sharri. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.